Assalamu alaikum.
Yawwa, salamun alaikum. Algatu malam.
Alhamdulillah.
Ina gajiya, ya himma, ya ƙoƙari, ya kuma hanya?
Lafiya kalau.
To madalla.
Masha Allah.
Yawwa.
Wato mu dai yan uwa ne daga Zamfara State.
To.
Tsafe Local Government.
Wane local government?
Tsafe Local Government.
To.
Yan Kuza ta Gabas.
To, sunan ƙauyen kenan?
Sunan ƙauyen kenan, Yan Kuzo.
Tsafe Local Government. Ni ko Tsafe muna da mutane a ita cikin garin Tsafen, akwai almajiranmu kuma sannan a wani gari Ɗan Jibga.
Ina jin Ɗan Jibga, amma gashi kaga wajen mu ne a yanzu ban je ba.
Yawwa, akwai su Malam Yahaya mai ɗan zaki, akwai su Mani Geba, akwai su Malam Ashiru ya rasu wannan. Akwai su Malam Usaini ɗan Osi, akwai su suna da yawa dai.
Na'am.
Akwai Alhaji Ɗahiru, duka mutane na ne a cikin garin Ɗan Jibga.
Gaskiya ne.
Amma ku ba a cikin ɓangaren kuke ba ko?
Ba ɓangaren muke, su suna ta yamma ne, mun kuma muna ta gabas.
To alhamdulillah. To ka ci abinci tukun? Eh, kawo abinci. Maza ka yi sauri sosai a kawo abinci.
To shine muka ji karatunka tun shekaru da ɗan dama, dan ina ganin in baka manta ba har nan na taɓa zuwa.
Nan ko?
Nan wurin na taɓa zuwa ni da wani yaro na ƙani na, ana ce masa Salisu.
Salisu.
Ƙwarar gaske. A abin nan ba, Kwanar Jaba. Can muka zauna.
Da Kwanar Jaba ne kuka zo nan?
Eh, daga can muka zo nan ɗin. Shine da muka zo a lokacin.
Eh, amma an daɗe ko?
An daɗe sosan gaske, don gaskiya a shekara za ta fi 10.
Shekara 10. A ka ce wata tun kan in gina wancan gidan.
Tun kana cikin wannan gidan da muke magana da kai yanzu.
Ah, to.
Na lokacin ma na samu iyalinka.
To na ji, na ji.
Hakika. To shine sai aka samu ɗan saɓanin fahimta akan mu da kai.
To.
Ta ɓangaren sallah, kuma babu fasarar mu duka ɗaya ne.
Da ni da kuɗin.
Duka fasarar ɗaya ce.
Shikenan.
Amma saɓanin da muka samu ɓangaren sallah.
Ka ga ku a cikin suratu Shure.
Na'am, na'am.
Sura ta 42.
Na'am.
Daidai kan aya ta 10, dama Allah ya yi wa makhtalaftun fihi min shay'in.
Na'am.
To fa hukmuhu ila Allah.
Gaskiya.
Zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu.
Gaskiya.
Wato wa maktalaftum, duk abin da kuka sassaɓa fihi a cikinsa, min shay'in, ko me.
Na'am. Na'am.
To inji Allah ya ce fa hukmuhu ila Allah, hukuncinsa yana ga Allah.
Gaskiya.
Zalikumullahu rabbi, wannan shine Allah mai renona, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu. Da shi na dogara kuma zuwa gare shi nake mayar da al'amari. To dan haka dan an samu saɓani, wannan ba matsala bace. In aka bi a hankula, in dai za a bi Qur'anin a ɗora ɗan yatsa, to za a warware matsala kowace iri ce.
Na'am. Gaskiya ne.
To menene tambayar malam?
To shine yanzu akan sallar nan suratu Ɗaha aka rubutu, malamin namu ya rubuta.
To muga takarda. Malamin ne ya rubuta wannan?
Eh, wannan ba arama ma kenan shi ya wannan rubutu.
To, Allah rama mana isi haka. Ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ce suratu Ɗahe. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha.
Na'am.
Nan da ya kamata ya ƙarasa aya.
Eh, hakika.
Dan ya ce wa min ana illaili to fasabbihu wa atrafan nahari la'allaka tardi.
Gaskiya ne.
Wannan cikin izun Ɗahe ne, suratu Ɗahe ɗin kuma wato sura ta 20 daidai aya ta 130 ita ce wannan.
Na'am.
Gaba kuma ya ce suratu Zumari, ya ce aman huwa, ai ko kamar akwai ƙarfi akan manja ko amman yake ko aman ne?
Aman huwa yake.
Aman huwa. A man huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru lahirata wa yarju rahmat rabbi.
Na'am.
Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
Gaskiya.
Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Wannan a suratu Zumari ne ba shakka, sura ta 39 aya 9. Sai a juya baya?
Sai juya baya.
A nan baya kuma ya ce innahu yaraka hina taqum. Kai, ba haka bakin yake ba. Innahu yaraka hina taqum. Ai suratu Shu'ara ce cikin izin qalu anuminu lako cewa wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum yake.
Hakika, hakika, Allah zai yare ka.
Yawa, ba innahu yaraka ba ko?
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai. Hakika, hakika.
Sa'an nan gaba ce kuma wata Innahu yareka, wato allazi yareka hina taqum.
Larabci shigo masa a cikin. Hakika. Allazi yareka hina taqum, hakika.
Sannan kuma wa taqallu baka fi sajidin, suratu Shu'ara sura ta 26 daidai aya 218 da kuma aya ta 219.
Na'am.
To menene damuwarku a nan? Dan wannan gaba ɗaya na ji ayoyin.
Na'am.
To me ake so mu gane?
Yawwa, to mu abinda nan muke magana a kansa a nan. Wasabbih bihamdi rabbika qabla dulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, shi ya kawo bakin nan kaga ba a ci gaba ma da ayar ba musamman.
Yawwa.
Bakin qabla dulu'i shamsi din da kuma qabla ghurubiha din shine muke so mu fahimci shin menene a gun.
wa qabla ghurubiha
Sannan wace magana sallah ce ake a gun. Mu can abinda muke faɗa muka sani cewar qabla dulu'i shamsi, gabanin fitowar rana, za ka yi sallah.
Yawwa. Yawwa.
Shine asuba. Wa qabla gurubiha, da kuma gabanin ta faɗi, shine sallar la'asar.
Yawwa. Yawwa.
A wannan.
Na ji.
To zun kamata ya ka ba mu bayanin da ke kai akan haka, menene ku da ya sanya gashi an ce wa qabla gurubiha, amma kun ba ku sallar la'asar ɗin?
Madalla. Wanda kuma da kuke yin ita ɗin, wato a gurin ba a ce sallar la'asar ɗin ba.
To.
Wato yana da kyau ka fahimci ayar da kyau.
Na'am.
Abinda Allah ya ce,
Na'am.
inda za ka koma aya ta samanta, ai cewa ya yi abin nan, walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma.
Hakika.
Ko?
Wannan haka.
Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim. Haka ya ce ko?
Hakika.
Yace inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Yace to walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Sannan sai ya ce fasbir ala ma yaquluna.
Na'am. Gaskiya.
Annabi fasbir, kai fasbir, annabi kai haƙuri ala a bisa ma yaquluna, abin da suke faɗi. Kafirai sukan ce ma annabi majanun.
Hakika.
Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce a'a, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin.
Gaskiya ne.
Suna ce masa sha'irun kazzab.
Ƙwaran gaske.
Am yaquluna taqawwalahu. Allah ya ce bal la yu'minuna. Suna cewa shi, am yaquluna iftara. Ko?
Alallahi kadhiba.
Suna cewa shi ya kirkira, su ce ƙarya ce, su ce tsafi ne, su ce sihiri ne. To ire-iren wannan baƙaƙen maganganu da su kafiran zamanin Annabi Muhammadu suke faɗa, shine sai Allah ya ce a'a, fasbir ala ma yaquluna.
Na'am. Na'am.
Annabi fasbir, ka yi haƙuri, ala a bisa ma yaquluna, abin da suke faɗa.
Na'am.
An samu umarni na farko. Wanne irin umarni Allah ya wa annabi?
Akan wancan magana da suke faɗa masa mahaukaci.
Eh, shine aka ce wanne umarni aka bashi? Fasbir.
Eh, shi haƙuri.
Madalla. Mun samu an sa shi aiki guda na farko.
An sa shi aiki ɗaya na
Fasbir, kai haƙuri, ala a bisa ma yaquluna, abin da suke faɗi. Haka ne?
Haka yake.
Sannan kuma me? Wasabbihi.
Gaskiya ne.
Kai me?
Tasbihi.
Kai tasbihi annabi.
Na'am.
Tsarkakewa.
Na'am.
To tasbihin nan mun ji biyu ko?
Mun ji biyu.
Mun samu aiki guda biyu da aka ba annabi.
Mun samu aiki guda biyu.
Fasbir, sannan kuma wasabbih. To na uku fa, bihamdi, tare da godewa rabbika, mai renanka.
Na'am.
Kenan yanzu ayyukan guda uku ne. Ga fasbir, ga wasabbihi, ga kuma bihamdi rabbika.
Bihamdi rabbika. Hakika gaskiya ne.
Ayyuka uku ne.
An samu aiki.
Haƙuri, tsarkake Allah, godewa Allah. Haka ne?
Haka shi.
To yaushe zai wannan ayyuka guda uku? Nan fa ba sallah aka ce ba. Ba ko an ce a salatu?
A'a.
An ce sujada?
A'a.
To, an ce ruku'u?
A'a.
To, abinda Allah ya ce a gurin fasbir, kai haƙuri, mun ji ɗaya.
Na'am.
Ala ma yaquluna. Wasabbihi mun ji biyu.
Na'am.
Bihamdi rabbika mun ji uku. Ka yi haƙuri, ka tsarkake Allah, ka gode wa Allah. Haka ike ko ba haka ike ba?
Haka yake.
To, waɗannan ayyuka malam, an ce sallah tsakani da Allah?
Na'am. Ba a yi maganar sallah ba.
To idan kuka zo nan kuka fitar da hukuncin sallah a nan, ana maganar haƙuri, ka kawo ayar haƙuri ka ce sallah take nufi.
Na'am.
To in an jima za ka kawo ayar zakka ka ce aure take nufi.
To.
Ka kawo ayar aljanna ka ce wuta take nufi. Ka kawo ayar aikin hajji ka ce sallah take nufi.
Tabɗi.
Ka ɗauko ayar gaskiya ka ce cika alƙawari take nufi.
Na'am.
Mu abin da muke kira shine Allah ya ce a izu na 37, izin wa ila madayana, cikin suratu Hudin alayhi salamu, wato sura 11, daidai kan aya ta 112, ya ce da Annabi Muhammadu: "Fastaqim kama umirta." Annabi, ka tsaya cak kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma aka da kai da wanda ya tuba tare da kai, wala ta daga ka kuje tar iyaka, inna bima ta'maluna basir. Lalle Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Kenan kaga a nan gurin da ni da kai muna da buƙatar mu nazari, mu tsaya akan iya abin da Allah ya ce. In aya zancen sallah take, sai mu ce sallah ce. Amma nan zance ake akan haƙuri da tsarkake Allah da gode masa. Kuma yaya kuka cire fasibir din? Sai a ce kawai wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi. Ai fasibir din a jikin aya take.
Da a jiki take.
Fasibir umarni shine ma umarnin farko.
Shine na
Annabi, zama mai haƙuri alama ya kuluna akan abin da suke faɗi. Sannan wasabbih, ka tsarkake Allah. Sannan na uku, bi hamdi rabbika, tare da godewa Allah mai renanka.
Na'am, gaskiya.
Wannan ayyuka guda uku yaushe zaka yi su? Qabala dulu shamsi, kafin hudowar rana. Kuma nan ba a ce la'asar ba, amma ba a ce sallar asuba ba, ce aka yi kafin hudowar rana. Kai ne da bakinka ka ce asuba kenan ko malaminka, amma Allah bai ce asuba kenan ba a gun. Ko ya faɗa?
A'a, ba a faɗi asuba ba.
Cewa ya ƙabala ɗulu shamsu, kafin hudowar rana. Kuma kafin hudowar ranan daga yaushe? Cewa bayan alfijir, daga in alfijir ya keto kafin hudowar rana, balle ka ce sallar alfijir ce. Da an ce daga hudowar alfijir, to kafin hudowar rana a shi ne lokacin sallar mi subi. Amma nan ba a yi zancen hudowar alfijir ba, kawai ce aka yi kafin rana ta hudo. Don haka idan kai sallar isha'i daga wannan, daga lokacin da rana ta faɗi, mu ɗauka rana ta faɗi ƙarfe 6, to kaga 6 da minti 1 rana ta hudo, ƙabala ɗulu shamsi ne. Ƙarfe 7 ƙabala ɗulu shamsi ne. 8 na dare ƙabala ɗulu shamsi ne, kan ta hudo ko ta hudo?
A'a, ba ta hudo.
9 na dare ƙabala ɗulu shamsi ne. 10 na dare, 11 na dare, 12, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. In ƙarfe 6 take hudowa, to har zuwa ƙarfe 6 saura minti 1 duka kana cikin ƙabala ɗulu'i shamsi, gabanin hudowar rana.
Wannan gaskiya ne.
To a wannan lokacin daga shine Allah ke son ka zama mai haƙuri, ka zama mai tsarkake Allah, ka zama mai gode masa.
Wannan gaskiya.
Sai kuma ya ce wa ƙabala gurubiha, kuma kai ta wannan aiki na haƙuri da tasbihi da gode wa Allah gabanin me? Gurubiha, gabanin haɗuwarta. Nan ma da bakinka kai ne kace ƙabala gurubiha la'asar kenan. A gurin ba a rubuta ba, ko a rubuta?
A'a, ba a rubuta ba.
Ka gani? Ƙabala gurubiha, wato daga lokacin idan rana ta ɓullo, in ƙarfe 6 ce tana hudowa, ba ga ta mun ganta ba, to ƙarfe 7 na safe ta faɗi?
A'a.
Ƙabala gurubiha ne, kafin ta faɗi ne. 8 na safe ta faɗi? Ƙabala gurubiha ne. 9 na safe ƙabala gurubiha ne. 10 na safe, 11 na safe, ƙarfe 12 rana, 1 na rana, ƙarfe 2 azahar, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6. In ƙarfe 6 za ta faɗi, to har zuwa ƙarfe 6 saura minti 1 na yamma duka kana cikin ƙabala gurubiha, gabanin faɗuwarta.
Gaskiya ne wannan.
To ashe daga nan zaka gane haƙuri aiki ne wanda ba a daina shi.
Gaskiya ne.
Tasbihi aiki ne wanda ba a daina shi. Gode ma Allah aiki ne wanda ba a daina shi dare da rana. Amma idan ka ɗau waccan fassarar ƙabala ɗulu'i shamsi, gabanin hudowar rana, kace sallar asuba kenan, to mun ji. Wa ƙabala gurubiha, da kuma gabanin haɗuwarta, kace sallar la'asar kenan, mun ji. To sai mu kallaci gurin fasabir alama ya kuluna wasabbi bihamdi rabbika. To kai haƙuri da abin da suke faɗa, kuma kai tsarkake, kuma ka gode. In dai a lokutan nan guda biyu ne, gabanin hudowarta ita rana, sallar asuba kenan, da gabanin faɗuwarta, sallar la'asar kenan. To idan ƙarfe 9 na safe mushrikai suka zo suka yi wa Annabi rashin kunya, kada ya haƙuri kenan, tunda ba ƙabala ɗulu'i shamsu ba ne, kuma ba ƙabala gurubiha ba ne, ko?
Eh, gaskiya ne.
Ƙarfe 9 na safe.
A rana ta tuntuni ta daɗe da fitowa.
To kenan a lokacin ba zai zama fasabir alama ya kuluna ba, zai haƙuri ba kenan?
A'a.
Kuma ba zai tasbihi ba, kuma ba zai gode ba?
Zai ci gaba da yi.
Idan da ƙarfe 8 na dare ne, bayan an yi sallar isha an ci abincin dare, sai suka zo suka yi masa izgili, suka ce masa majanun, ba zai haƙuri ba?
Zai.
Ah, to ai haƙurin ci akai qabala ɗu'i shamsi wa qabala gurubiha, kan rana ta hudo da kuma bayan da kuma kan ta faɗi. Kuma kun fassara kun ce da asuba ce da la'asar. To ita fasabir alama ya ƙuluna me yanke ta daga cikin ayar? Ba ita ce farkon ayar ba ma?
Ita ce.
Ya ba a la'akari da ita? Algatu malam, kana tare da ni ko?
Ina tare da kai a
Yanzu mun ji, don haka fasbir alama ya ƙulu na wasa bibi amda rabbika qabla du'i shamsi wa qabla ghurubiha. Na farko dai mun ji ba a yi zancen sallah a gurin ba.
Gaskiya ne.
Ayyuka ne guda uku, da haƙuri da tasbihi da gode ma Allah. Haka ne ko baka ne ba?
Haka yake.
Don haka shin haƙuri yaushe ake yin haƙuri? Qabla du'i shamsi wa qabla ghurubiha kaɗai ake haƙuri?
Ko da yaushe.
Yaushe ake tasbihi? Qabla du'i shamsi da kuma qabla ghurubiha?
Ko da yaushe.
Yaushe ake gode ma Allah? Kawai qabla du'i shamsi wa qabla ghurubiha? A'a.
Ko da yaushe.
Ko da yaushe ne.
Gaskiya ne.
Don haka wannan qabla du'i shamsi na nufin kan rana ta huɗu. Da ta huɗu kuma qabla ghurubiha kan ta faɗi, wato dare da rana safa.